Turkashi. Lamarin jarumi shirya fina-finan Hausa wato Adam A. Zango dai abun ya fara tada kura, yayin da dai malamai suka fara shigowa magana, suka fara martani akan irin abubuwan da ke faruwa da fitaccen jarumi shirya fina-finan Hausa wato Adam A. Zango. Kuma kazalika dai sai dai ƙara jin irin yadda dubbanin al'umma kuma suka fara tofa albarkacin bakin su akan abin da tsohuwar matan Adam A. Zango, kuma kazalika matarsa ta farko, uwar babban ɗansa wato Aliyu Haidar, irin abubuwan da take a social media. Mutane da dama dai sun fara tofa albarkacin bakin su akan cewa sam wannan abun bai dace ba, musamman ma irin abubuwan da take da ɗanta, kuma kazalika da kuma wasu abubuwan da take da sauran jaruman shirya fina-finan Hausa. Ko iya wannan abun ma shi ma tabbas zai iya damun jarumi Adam A. Zango a matsayinta na uwar babban ɗansa, kuma ta fito midiya tana aikata irin wa'innan abubuwa, kuma ce yan fim ne za su ɗaure mata gindi ta dinga aikata wasu irin abubuwa babu kara ballatana kawaici. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyin da za mu sako muku su har ƙarshe, sannan kuma dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin. Mai sauraro, ku gyara zama dai domin kallon cikakken bidiyon da muke ɗauke da su da kuma waɗanda za mu sako muku. Farko dai bari dai mu fara sako muku na wani malami, irin yadda ya fara yi wa Adam A. Zango wasu kalamai da kuma furci, duk da an ce cewa ita gaskiya fa tabbas ɗaci gare ta, amma kuma duk mai imani dole ne fa zai runguma gaskiya domin gobe su ta yi kyau ranar gobe kiyama.
Haka ba ne, ka kalle waye kai, ka kalli laifin da kai wa Allah. Naji wani dan fim a cikin wannan satin yana ta zargin yan uwansa sun masa laifi. Ba laifi ba ne in an taba dan adam yayi zargi, ba laifi ba ne in ayi wa dan adam yayi da bai faɗi damuwarsa. Amma ga shawara guda ɗaya sa ta a rai, ya kalli sana'arsa da yake yi, ya gina ta a tsarin Allah da manzansa. Shin yana bin karantarwa Allah da manzansa? Ya kalli waccan ɗaukaka da ya samu, menene rabon shaidan a cikin ɗaukakar da ya samu? Yana da yawa ko baya da yawa? Duk mutumin da zai yi kiɗa da waƙa ya dansin ya jawo budurwa, to duk kuɗin da yake samu ta wannan hanyar yana samun kuɗi ne ta hanyar shaidan. Allah baya so tun asali. Idan ka bi waccan wajen fulawa kun ruga da gudu kun zagayo, shine za a baka kuɗi. Ko ka kaɗa ganga, ganga kaɗa ta haramun ne, Allah ya hana, manzon Allah ya hana da nassin Alƙur'ani. Idan wannan ne, ka gane dama abokanan shaidan kake da su, kai din aikin shaidan kake, sannan abokanan ka ma aikin shaidan suke. To sai kun gyara, jarrabawa ce, Allah ne yake son ka, ya dawo da kai baya dan ka waiwaya ka gane inda kai mai daidai da inda baka yi masa daidai ba. Amma ka sani da Allah ya so ba wanda ya isa ya juya maka baya. Akwai jarraba a ƙarƙashin juya maka baya dan ka gane wasu al'amura. Idan dukiya ce aka janye ma, tsaya kai tunani menene saban da ka taɓa wa Allah. Dan a sunnar Allah cewa ya faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana mi gaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin. Sai malamai suka ce zunubi yana jawo talauci, saban Allah yana jawo talauci. Ka waiwaya ka kalli baya, me kai wa Allah, wa ka taba, wani sabo kai, yaya sirrin ɗaukaka ka yake, me tarihinta, yaya daga ina ta fara, ina ta tike, a ina ka samu kanka, ka yi rauni a mazauninka na ɗan adam. Ka tsaya kai wa kanka nasiha, ka wa kanka faɗa. Soyayya ce. Malamai suka ce idan Allah yana son bawa, idan yana aikata sabon Allah sai ya jarrabe shi da talauci. Idan ya jarrabe shi da talauci dan ya dawo ya tunani. Amma suka ce idan ka ga misali wani bawa yana aikata zina, kuma gashi yana aikata zina kuma kuɗinsa yana haɓaka, suka ce ya fashe da kuka domin wuta zai je. Dan Allah ya ce wa umli lahum inna kaidi matin. Tarko ne Allah yake ma daɗin haka yawa kafirai da baya son su dawo da baya, sai ma ya ba su jin daɗi, ya ba su lafiya. Haka yawa Fir'auna da baya son Fir'auna ya dawo ya tuba, sai aka ba Fir'auna lafiya, aka ba shi dukiya, aka ba shi mulki, aka ba shi mabiya. Amma da lokaci sai Allah, sai Fir'auna da ya ji matsar ruwa sai ce la ilaha illallah alladhi amanat bihi banu Isra'il. Sai Allah ya ce masa al'ana, sai yanzu, wa qad asaita min qabl wa kunta min al-khati'in. Duk irin abin da kai na barna a baya da saban da kai sai yau. To suka ce idan kaga Allah ya jarrabe ka Ka samu wasu sun ma butulci, wasu sun juya ma baya, dukiya ta da baya, farin jininka yayi ƙasa. Kar ka zargi, dama Allah ne yake saka komai, kar ka zargi kowa.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin irin tsokaci da kuma shawarar da malam ya bawa fitaccen jarumi Adam A. Zango. Amma sai dai wasu kuma suna kallon abin a matsayin cewa malam ya tsoma baki akan abin da bai shafe shi ba. Kusan dai a rayuwa kowane ɗan adam da irin nashi fahimta, kuma kazalika kowane ɗan adam da irin nashi ra'ayoyin. Sai dai kuma bayan furcin da gidan tibin Freedom Radio suka tattauna da shi jarumin Adam A. Zango da dai wasu maganganu akan shahararren mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara. Irin yadda jarumi Adam A. Zango ya nuna irin bauta da kuma wahalhalu da ya yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, amma kuma daga ƙarshe Dauda Kahutu Rarara ya bar Adam A. Zango ya tashi a fetal fatete babu ko sisi. Sai dai kuma rigima ta sake barkewa tsakanin mai sayar da maganin gargajiya wato Alhikima, yayin da ya fito ya ce cewa Adam A. Zango baya cikin hayyacinsa, don haka za masa uzuri akan irin wannan maganganu da ya fito yana faɗa akan Rarara. Inda ba kuma ta ba dai Rarara fa shine mai gidan wato mai maganin gargajiyan nan Alhikima, shi yasa dai Alhikima ya fito ya irin wannan furta social media. Sai dai kuma nan take dai al'umma suka fara yau Alhikima martanin da ya dace da shi, wasu ma cewa suke maganin sa ma baya aiki, dan haka yan su suka taimaka masa har aka san shi a duniya. Me ya haɗa ma mai sai da maganin gargajiya da yan fina-finai? Wannan rigima ce ta cikin gida tsakanin su ne, bai kamata ya zo tsofa baki a ciki ba. Tabbas dai jarumi Adam A. Zango ya kasance fitaccen jarumi a cikin masana'antar shirya fina-finan Kannywood, kuma kazalika akwai abubuwa da dama waɗanda aka yi jarumi Adam A. Zango, kuma kazalika fitowar da Adam A. Zango ya yi ya amayar da abin da yake cikinsa shine abin da ya ƙara samar masa da kwanciyar hankali, kuma wannan ya ƙara nuna duniya cewa tabbas fa Adam A. Zango mutumin kirki ne, domin duk mutanen da Adam A. Zango ya yi magana a kansu babu wanda ya fito ya ƙaryata Adam A. Zango. Kowa fitowa yake ce tabbas Adam A. Zango na da gaskiya, kuma kazalika da ƙarshe suke ta ba Adam A. Zango haƙuri, tare kuma da bayyana kan cewa za su ɗauki ɗamara wurin kare Adam A. Zango da duk masu shukansa a baya, musamman ma dai ga irin abubuwan da ya shafi iyalansa. Tabbas dai Adam A. Zango tun a nan gidan duniya, tun ma bai mutu ba kenan, a idansa ya samu shaidu da dama daga al'umma da dama. Wannan ya ƙara sa dubbanin al'umma sun ƙara faɗawa cikin ƙauna da kuma soyayyen Adam A. Zango, yayin da wasu matan ma da dama suke tunanin cewa ina ma Adam A. Zango ya aure su, da sun nuna masa yadda ake soyayya da kuma yadda ake riƙe miji, duk rintsi duk wuya ba za su taɓa rabuwa da shi ta nasu kai ga cin amanarsa. Kamar yadda jarumin ya yi yunƙurin tona wa sauran matayen nasu asiri waɗanda mutanen duniya suke ganin cewa ya kasance mutum mai auri saki. Adam A. Zango ya ce cewa kawai an sako shi a gaba ne, domin a cikin masana'antar fina-finan Kannywood akwai waɗanda suka fi shi auri saki, amma nasu duk bai fito fili ba, saboda shi ana nufin sa da sharri, kuma auri sakin da yake duk yana yi ne akan gaskiya. Da zai fito fili ya bayyana irin abubuwan da ke faruwa, to fa da tabbas matayen nasa da ya saka wasu da dama daga cikinsu sai sun gwammace ma gwara su mutu da su ci gaba da rayuwa. Amma ya ce saboda duk wanda ya rufa ma wani asiri Allah zai rufa masa, hakan ya sa ya bar abin a cikinsa, san masa abubuwa da dama, amma duk yake jurewa kuma kazalika yake sharewa. Tabbas zai Adam A. Zango ya samu kyakkyawan shaida daga al'umma da kuma abokanan sana'arsa.